أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna gode Allah maɗaukakin sarki da ya sake tara ma wannan center ɗin a ga Islamic Center a yau 8 ga watan Shawwal, hijiran manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata gare shekara 1442, wanda ya daidai da 20 ga watan 5 2021. Insha Allah a cikin wa'azin goron sallah da muke a wannan center mai albarka, a yau za mu yi zama na biyu wanda jiya ba mu samu muka yi ba domin uzin ruwan sama. Don haka wannan shine zama da za mu yi na biyu da yardan Allah madaukakin sarki. Sannan kuwa malamin da muke tare da shi a yanzu shine Malam Aminu Yakub Numan ko Malaysia, wanda Malam Aminu ya mazaunin Numan ne, wanda su ne jagorori a wannan ɓangare ɗin ta ɓangaren addini. Gashi kuma matashi, muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya ƙara albarka ciki. Lalle matasa sai mu yi ƙoƙari mu duba mu ga yadda matasa suke tashi a cikin addini, Allah ya ƙara albarka. Sannan kuma Malam Aminu ya yi first degree nashi a University na Maiduguri, wanda ya karanta Islamic Studies, ko malam? Sannan ya yi second degree nashi a Alhikma University. Sannan kuma yanzu har yanzu dai malam bai ajiye jakashi ba, yana Malaysia inda yake ƙoƙarin ya haɗa PhD nashi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya bashi ikon gamawa, ya sa kuma albarka a ciki. Sannan kuma malam yana daga cikin malaman da ma ƙungiya take turawa su je wazi wayansu garuruwa, kamar yadda ake tura malamai, yadda muka sani cewa ƙungiya tana tura malamai state state lokacin Ramadan. Yana daga cikin malaman da ake turawa su je su yi tafsiri. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya waita mana irin su, ya ƙara albarka a cikin rayuwa, ya sa mu dace. Insha Allah ba tare da na yawan muku da surutu ba, zan ba shi malam ya yi mana magana ko ya ba mu tsaraban da ya kawo mana. Malam, fa jazakumullahu khair.
Amin wa iyyakum. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Amma ba da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yau muna daren 9 ga watan Shawwal, hijiran manzon rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1442, wanda yake daidai da daren 21 ga watan 5 miladiya 2021. Mun haɗu a wannan masallaci namu a wannan center, Agga Islamic Center, domin faɗakar da kawukanmu dangane da abin da ya zama wajibi a kanmu na wannan addini namu na musulunci. Muna addu'a tare da roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya yi mana jagora. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon faɗin abin da yake daidai, ya ba mu ikon amfani da abin da muka ji, sa'annan kuma Allah Maɗaukakin sarki ya yi mana jagora a rayuwarmu duniya da lahira. Darasinmu kamar yadda aka bani shine yaya musulmi ya kamata ya zama lokacin da aka samu ibtila'i ko aka samu musiba. Wannan shine maudu'i na darasinmu, wadda mun sani musulmi ko yana so ko baya so zai rayu ne wata rana cikin jin daɗi, wata rana kuma cikin baƙin ciki. In an ce musiba, ana nufi dukkan abin da zai iya taɓa ma rai ya sa ka ji baka ji daɗi ba. To idan mutum ya samu kanshi cikin irin wannan hali, ya kamata ya zama? Wadda idan mun duba mu mazauna wannan ƙasa tamu Najeriya a waɗannan 'yan shekaru wadda ba su wuce 10 ba ko 10, mun ga abubuwa da dama wadda hankali ya tashi, wadda mutane sun shiga cikin damuwa. Wasu suna ƙoƙari su ga yaya musulunci ya tsara in an samu damuwa mu zauna, wasu kuma suna ga wace dabara zan yi in fidda kaina. To ala ayyi halin, addininmu na musulunci addini ne wanda yake mai tsari. Dukkan abin da kake so a rayuwa akwai a musulunci, saboda al-islam manhajul hayat, manhaji ne na rayuwa, syllabus na rayuwa baki ɗaya akwai shi a musulunci. Wa ya tsara wannan? Wanda ya halicce ka lokacin da babu kai, sai ya tsara mana ga yadda ya kamata mu zauna. Saboda haka ya ku bayin Allah, idan bawan Allah ya samu jarabawa, aka jarrabe shi a karan kanshi ne ko a dukiya ko kuma a rashin zaman lafiya na ƙasa ko gari aka samu, musulunci bai bar musulmi haka kawai yayi yadda yake so ba, a sai aka bashi tsari abin da ya kamata yi domin ya samu sauƙi. Ba mu jima ba da fita, mu mutane da suke cikin North East, har yanzu ma ba an fita baki ɗaya ba, cikin rigingimu da fitintunu na waɗannan 'yan ta'adda masu kashe mutane. An gama wannan bai ƙare ba ko ana cikin shi, aka zo aka shiga matsala ta corona, aka shekara ba a gama fita ba. Wasu wurare a cikin ƙasanmu Najeriya, wasu jihohi suna fama da waɗanda suke 'yan ta'adda, waɗanda suke zuwa masu kashe mutane haka kawai su kashe su su tashi su tafi. To idan mutum ya samu kanshi cikin irin waɗannan halai, irin wannan yanayi, me ya kamata ya yi? To abu na farko, mutum musulmi ya kamata ya sani dukkan musiba da ka gani a doron ƙasa ɗayan biyu ne. Ko dai ya zan Allah Maɗaukakin sarki ya kawo wannan musiba domin ya jarraba ka ta hanyar jarabawan a ɗaga darajarka, ko kuma ka tsokani Allah Maɗaukakin sarki ne ta wajen saba ma dokokin shi da ƙa'idan shi, sai Allah Maɗaukakin sarki ya turo ma wani abu domin ya zame ma izina, domin ya zame ma wa'azi, ka gyara ka samu tsira. Banda waɗannan abubuwa biyu, babu yadda za a yi musiba ta wanzu a doron ƙasa. Saboda haka duk musiba da ka gani a doron ƙasa, ka ɗauka ɗayan biyun nan ne, wadda nassoshin Alƙur'ani da hadisan annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam sun tabbatar da haka. Misali na farko, muka ce duk musiba da kaga ta auku a doron ƙasa, ko ma wace iri ce, ta yi mutane, in kuma ta shafi mutum ko ta shafi wasu, an yi ba daidai ba ne, an tsokani Allah Maɗaukakin sarki, saboda haka sai Allah ya jarrabi mutane ta wajen abin da Allah ya ce a yi an ƙi, a gyara kaza an ƙi gyarawa. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki sai jefo musiba domin musibar ta zame ma mutane wa'azi. A cikin suratu Shura Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir.
Allah ya ce wa ma asabakum min musibatin, babu wata musiba da za ta shafe ku face musiban nan ta faru ne fa bima kasabat aydikum, saboda abinda hannayenku suka aikata. Bi ma'ana abinda ku kuka yi da kanku sai Allah ya jarrabe ku sakamakon wannan. Wa ya'fu an kathir, Allah yana afuwa akan da yawa. Kamar yadda idan ɗanka yi ma laifi, wani lokaci abin na kaiwa ka kama shi ka yi mishi hukunci, ka yi mishi bulala. Me yasa kake mishi bulala? Saboda ƙiyayya? A'a, saboda me? Ya dawo. Sai in ya ƙi dawowan ne kake iya ƙyale shi ka rabu da shi. Saboda haka idan musiba ta auku, ta faru ne saboda abin da mutane suke aikatawa. Allah ya ce yana afuwa ma akan da yawa. Inda duk abin da muka yi za a kama mu, wallahi ba mai ragewa a doron ƙasa. Saboda duk garin Allah idan ya waye, ba wanda baya saba ma Allah. Wani lokaci sabon ma da gangan, wani lokaci bisa kuskure, wani lokaci kuma mai kamar da gangan. To amma Allah maɗaukakin sarki yana afuwa akan da yawa. Yace wa ma antum bi mu'jizina fil ard, ba ku isa ku tsere ma Allah a doron ƙasa ba. Wa ma lakum min dunillahi min waliyyin wala nasir, ba ku da wani koma bayan Allah, wani majibincin lamari wanda zai jibinci lamarin ku ya taimake ku ko ya kare ku ko ya ba ku agaji idan Allah Maɗaukakin sarki ya tashi zai azabtar da ku. Imamu Tabari cikin tafsirin shi ƙarƙashin wannan aya, da ya zo tafsirin wannan aya sai ya ce abinda ayan take nufi, wa ma yusibukum ayyuhan nas min musiba fid dunya, ya ku mutane abinda yake samanku yake shafanku a duniya na musiba, fi anfusikum a karan kawukanku, wa ahlikum da iyalanku, wa amwalukum da dukiyanku, ya ce wannan yana faruwa ne fa bima kasabat aidikum, saboda abinda ku kuka aikata da hannunku. Fa inna ma yusibukum dhalika uqubatun min Allah, wannan yana samun ku ne uquba daga wajen Allah, uqubatan min Allah lakum bimajtarattum, saboda abinda kuka yi na saba ma Allah, min al-athami na zunubi, fi ma bainakum wa bain rabbikum, tsakaninku da ubangijinku. Wa ya'fu lakum rabbukum an kathir min ijramikum, yace ubangijinku ma yana muku afuwa akan da yawa daga cikin saba mishi da kuke yi. Fala yu'aqibukum biha, baya kama ku da wannan. Saboda haka a sai in musiba ta faru sai Allah madaukakin sarki ya jarrabi mutane. A wata ayar Allah ce zahara al-fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydin nas liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. Zahara al-fasadu fil barri wal bahr, malamai suka ce al-fasad abinda ake nufi anan kamar lalacewa na tattalin arziki, rashin ruwan sama, rashin albarka, cututtuka, damuwa, matsala ya auku a doron ƙasa, a tudu da kuma a teku. Mutanen da suke rayuwa a tudu suna kuka, akwai matsala na tattalin arziki, akwai matsala na ƙarƙashin na rashin kwanciyar hankali. Waɗanda suke rayuwa a bakin ruwa ko a saman ruwa su ma suna complain, abinda suke sarrafawa suke samu ya ragu ba kamar yadda suke samu da ba. Allah ce wannan ya faru ne bima kasabat aidin nas, saboda abinda mutane suke aikatawa. Wato kenan idan tattalin arziki ya lalace, babu abin da zai gyara shi sai an koma wajen Allah madaukakin sarki. Za ku yi ta hikimar ku, amma babu yadda za a yi a samu sauƙin in ba Allah ne ya kawo sauƙi ba. Allah ya muku haka ne liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un, domin ya ɗanɗana ma mutane sashen abin da suke aikatawa, la'alla ko za su koma wajen Allah su gyara ɗabi'unsu, su gyara halayyarsu. To waɗannan ayoyi guda biyu ya ku ‘yan uwa musulmi, abinda suke nuna mana matsaloli da ake samu na iya yiwuwa daga abin da mu muke aikatawa ne Allah ya jarrabe mu. A duk kuma zama da za a yi, inda za mu yi tunani mu ga gwamnati ce za ta iya canja mana rayuwarmu ba Allah ba, wallahi za mu shekarar 1000 muna zaɓe kuma Allah bai canja mana ba. In muna buƙatan canji sai mu koma wajen Allamul Ghuyub wadda shi yake iya canji. Idan mun koma wajen shi sai ya canja mana.
Yanzu in kwanciyar hankali kake so, gwamnatin ta yi iya hikimarta, hankalin bai kwanta ba. In tattalin arziki ne, wani irin reform ne ba a yi ba matattalin arzikin Najeriya tun da? In ka zo gefen agric sector, za ka samu abubuwa da aka ta yi da dama, sai ka ga kullum gara jiya da yau, kullum gara jiya da yau. Me ke kawo wannan? Akwai bukatan a koma wajen Allah Maɗaukakin Sarki domin Allah ya kawo ma mutane sauƙi. Amma su ya su mutane su kawo ma kansu sauƙi ba su isa ba. Amma inda za su koma wajen Allah Maɗaukakin Sarki, sai Allah ya kawo musu sauƙi. Allah ya buga mana misali a cikin Alƙur'ani, ya ce wa daraballahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin fakafarat bi an'umillah fa adhaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Allah ce ya buga muku misali na wata alƙariya wacce a da can ta kasance aminatan mutma'inna, tana cikin kwanciyar hankali, tana cikin jin daɗi. Ya'tiha rizquha ragadan, arzikinta na zuwa mata isasshe, min kulli makanin, ta ko'ina. Ana nan ana nan, fakafarat bi an'umillah, sai ta kafirce ma ni'imar Allah. Duk abin da Allah ya yi ɗin nan sai suna ga ƙarfinsu ne ko dabaransu ko ikonsu. Allah ce fa azaqaha Allahu libasal ju, sai Allah ya ɗanɗana musu yunwa. Ba shi kaɗai ba, wal khawf, da tsoro. Ga yunwa ga tsoro, me ya kawo musu wannan? Bima kanu yasna'un, saboda irin abin da suke aikatawa. Wallahi inda mutane za su gyara su kyautata tsakaninsu da Allah, da Allah ya buɗe musu kofofin albarka. Walau anna ahlal qura amanu wattaqaw lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard. Inda mutanen alkaryu za su yi imani su ji tsoron Allah, lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard, da mun buɗe musu kofofin albarka ta sama ta ƙasa. Walakin sai dai kadzabu, sai sun ƙaryata, fa akhadnahum bima kanu yaksibun, sai muka kama su da irin abin da suke aikatawa. Saboda haka ɓangare na farko, musiba na faruwa in mutane sun tsokani Allah Maɗaukakin Sarki. Ɓangare na biyu, musiba tana aukuwa ne jarrabawa daga wajen Allah Maɗaukakin Sarki. Zai jarrabi bawa domin ya ɗaga darajarsa. Duk wani wadda ka samu a tarihi kaga darajarsa ta ɗagu, to dole sai ya haɗu da abubuwa na matsaloli na damuwa. Sai ya haɗu da matsaloli. Ba ka samun ɗaukaka ka samu daraja haka kawai babu hasada, babu baƙin ciki, babu mugunta, babu shi. Haka kawai in ka taso kowa ya soka, kowa ya yarda da abin da kake yi, kowa ya ce ya sallama, haka kawai ka riski inda kake so bai yiwa. Kafin ka samu ɗaukaka sai Allah Maɗaukakin Sarki ya jarraba ka. Saboda haka jarrabawa Allah yana yi ma ɗan adam haka kawai domin ya ɗaga darajarsa. Idan kuma Allah ya ɗaga darajar mutum, shikenan. Malamai suka ce idan ka ɗauki jarabawa ko ma wace iri, idan ka ɗauke ta za ka samu tana nan kamar magani. Idan mutum bayi da lafiya za a bashi magani, magani ai ba daɗi wajen sha, amma in an sha kuma da yardan Allah sai a samu me? Sai a samu lafiya. Amma lokacin da aka zo za a sha, wani mara lafiya sai an yi da gaske kafin ya yadda ya sha magani, amma an tilasta mishi ya sha magani, da yardan Allah sai ya warke. To haka jarabawa, Allah Maɗaukakin Sarki zai jarrabe ka, baka so, amma kuma bayan jarabawan me zai biyo baya? Alkhairi. Abin da zai biyo bayan jarabawa alkhairi. Shi yasa mutanen kirki na ƙwarai ba jarabawa suke tsoro ba, a jarabawa da za ta taɓa imaninsu. Dukkan jarabawan da za a yi ma in dai bai sa ka bar musulunci ba, alhamdulillah. Don babu musiba irin kafirci. Saboda haka Allah Maɗaukakin Sarki yana jarraba mutane domin me? Domin ya ɗaga darajarsu. Kuma ya yi alkawari daman zai jarraba mutane. A suratu Ali Imran ya ce latublawunna fi amwalikum wa anfusikum wa latasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adan kathira.
Sai ce wa in tasbiru wa tattaku fa inna dhalika min azmi al-umur. Allah ce latublawunna, wallahi za a jarrabe ku. Allah madaukakin sarki sai da ya kawo rantsuwa, ya kawo nunu taukid domin ka san abin babu wasa a ciki. Wallahi za a jarrabe ku. Jarrabawar ba irin ta makaranta da za a shiga aji ba, a'a, za a jarrabe ku fi amwalikum, a cikin dukiyarku. A sa ku fidda zakka kuma a ɗora muku hasara. Sai ka ga yanzu in an jarrabe ka da hasara a dukiyarka, za ka mai da lamarinka zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki ko za ka ce wani ne maka? Mun san babu abin da ɗan adam yake tsoro irin talauci. Ɗan adam yana bala'i, yana tsoron talauci, kuma an rubuta ma talaucin sai ka yi. Za ka ga mutum yana ta tattali, yana ta tattali, sai ya tara, sai ka ga har ya gama ya tafi bai tara ba, saboda Allah bai tara mishi ba. Wani kuma za ka ga ana bashi yana watsarwa, duk abin da aka bashi zai kashe, kuma a ƙarshe zai tara saboda Allah ya hukunta mishi tarawa. To za a jarrabe ku akan dukiyarku, a ɗora muku damuwa a ciki, wadda wani larurar dukiya kawai tana hana shi ibada, larurar dukiya tana hana shi zumunci, larurar dukiya na hana shi salloli biyar tare da jama'a. Allah raba mu da irin wannan larura. Larura da za ta hana ka aikin alkhairi ba ta da kyau. Saboda haka Allah ya ce fi amwalikum, za mu jarrabe ku cikin dukiyanku, ba wannan kaɗai ba, wa anfusikum, a karan kawunan ku za mu jarrabe ku. Jarrabawa a karan kai yana nan nau'i daban-daban. Allah zai jarrabe ka da rashin lafiya, kai ta fama. Idan ka yi haƙuri ka mai da lamarinka zuwa ga Allah, rashin lafiyan sai ya zame ma kafara. Allah Maɗaukakin sarki zai jarrabe ka ƙila da rashin farin jini, duk waɗanda kake mu'amala da su ba su son ka, ko kuma wasu mutanen banza Allah jarrabe ka da su ba su son ka, kana rayuwa tare da su amma kana cikin damuwa. Wani lokaci kuma za a jarrabe ka waɗanda kake zama da su sai ya zama babu mutumin da yake iya magana ɗaya. Suna zama da kai ne kawai saboda suna da buƙatar ka. Inda buƙatar su za ta ƙare a wajenka, to shikenan kun raba gari kai da su. Ba ma gani yanzu a zamantakewa da muke, za ka ma mutum 10 na arziki, amma wa zai ci mutuncinka, wa zai ci amananka? Shi wadda ka yi wa. Idan ya ɓata ma rai, abin ya yi tsanani, in baka yi haƙuri ka mai da lamari zuwa ga Allah ba, sai kai ma ka nemi mishi irin abin da ya yi maka, sai ka goge ladanka. Ka yi ma mutum don Allah, ya ci amanarka, ya cutar da kai, ya ha'ince ka, zai hana ka samun sakamako da ka samu wajen Allah? Ba zai hana ka ba. Saboda haka abin da ake buƙata ka sani, Allah zai jarrabe ka a kanka. Wani lokaci ma idan wani abu ya zo ma ya hana ka bacci, ka bincika nan, ka je wajen likita a yi shiru, ka je nan a yi shiru. Me maganin? Koma zuwa ga Allah kawai, ka dinga addu'o'i, wallahi za ka ga Allah zai yaye ma. Saboda haka akwai jarrabawa a karan kanku. Allah ce wala tasma'unna, wallahi za ku dinga ji, min alladhina utul kitaba min qablikum, daga waɗanda aka ba su littafi kafin ku, maganganu marasa daɗi. Wa min alladhina ashraku, za ku dinga ji daga wajen mushrikai, adan kathira, maganganu na cutarwa masu yawa za ku ji daga gare su. Yaya za ku yi? Allah ce wa in tasbiru, in kuka yi haƙuri, wa tattaku, kuka kiyaye dokokin Allah, to fa inna zalika min azmil umur. Wannan yana daga cikin manyan lamura wadda ake biya ba da sakamako akai. Wannan yana daga cikin abin da zai sa Allah madaukakin sarki ya yarda da kai. Wannan aya abin da take nuna mana akwai jarabawa a gare mu. Sannan kuma za a jarrabe mu ta duk inda Allah ya ga dama. Wani jarabawar in ta zo ma baki ɗaya za ta shafe shi. To iya haƙurinka da jarabawa da Allah Maɗaukakin sarki ya yi maka, iya girman lada da za ka samu wajen Allah. Wani waje Allah ya ce wala nabluwannakum, za mu jarrabe ku, hatta na'lamal mujahidina minkum, har mu san daga cikin ku waye masu yin ƙoƙari, masu yin jihadi don Allah a cikin ku, wasabirina, mu san suwaye masu haƙuri a cikin ku, wa nabluwa akhbarakum, za mu jarrabi laburburan ku.
Ta ko ina za ka samu matsala, amma me ake buƙata a wajenka? Haƙuri domin Allah ya ɗaga darajarka. Imamu Tirmizi da Ibnu Majah sun ruwaito hadisi wanda Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullahu ya inganta, ya ce annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna izamil jaza ma'a izamil bala. Sakamako mai girma yana tattare da jarrabawa mai girma. Wato idan Allah zai baka lada masu yawa, zaka haɗu da mai jarrabawa mai yawa. Allah zai baka lada mai yawa, zaka haɗu da jarabawa mai yawa. Manzon Allah ya ce wa inna Allah idza ahabba qauman ibtalahum. Allah idan yana son mutane ba sai ya ƙyale su ba, sai ya jarrabe su. In Allah yana son mutane sai ya jarrabe su. Saboda haka idan ka haɗu da jarabawa, kar ka zaci ƙiyayya ce, Allah ya ƙi ka. Kar ka zama irin na waɗanda suke ba musulmai ba, inda motarsa za ta yi accident ko wani nashi zai rasu, musamman matashi, sai ya fara damuwa, hi God, why, hi God. Yana shi yanzu yana tambayar Allah, yaya wani ɗin nan ya tafi, time nashi bai yi ba. Ko kaga mutum ya mutu ya ce kai, wannan mutuwa ba na Allah ba. To nawa nawa a asibiti zaka je kana jiran in ka ba da baya a ce ma wane ya rasu, an juma kuma ka je a ce ya miƙe. Saboda rayuwar na wajen Allah Maɗaukakin sarki, kar ka san haka. Ko kuma ka ga wani rashin lafiya ko matsala ta dame shi, sai ya shiga damuwa yana cewa kai, wannan kam rayuwar ni sai ni kaɗai ne, ga wani yana kaza ya tsira, wani yana kaza ya tsira, amma ni har yanzu kullun jarabawa, duk abin da na taɓa matsala. A'a, kai musulmi ne, ka sani dukkan jarabawa da aka yi ma, wallahi iya girman shi iya sakamako da zaka samu. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce faman radiya falahu riwa wa man sakhata falahu sakhat. Annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya yadda yayi haƙuri ya mai da lamarin shi zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, to zai samu sakamakon yin haka. Wanda ya yi kuka kuma ya ƙi haƙuri ya ƙi mai da lamarin shi zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, to zai samu mummunan sakamako wajen Allah saboda ya faɗi jarabawa. Ai a suratul Ankabuti Allah Maɗaukaki yana cewa a hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Yanzu mutane suna zaton kawai idan sun ce mun yi imani za a bar su haka kawai ba a jarrabe su ba. Sai ce walaqad fatanna alladhina min qablikum, mun jarrabe waɗanda suka zo kafin ku, kafin mu akwai waɗanda aka jarrabe su. Me yasa aka yi jarabawan? Wala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna al-kadhibin. Domin Allah madaukakin sarki ya tantance, ba dan bai sani ba, waɗanda suke masu haƙuri na gaskiya, ya san kuma waɗanda ba sa haƙuri na gaskiya. Kun san akwai haƙuri na gaskiya lokacin da ka shiga damuwa sai ka bar wa Allah Maɗaukakin sarki haƙuri na gaskiya. Lokacin da ka shiga damuwa ka kewaye dukkan bokaye ka gagara samun biyan buƙata, sai ka ce to yanzu na haƙura, ba lada. Saboda ana ba da ladan haƙuri ne inda sadmatil ula, farkon jarabawa. Shi yasa Annabi da ya samu wata akan kabarin dan uwanta tana kuka, Annabi ya ce mata ki haƙuri. Bata san Annabi ba ne sallallahu alaihi wasallam, sai ta ce masa iyyaka anni, ƙyale ni. Annabi sai ya wuce. Sai aka ce mata manzon Allah ne fa sallallahu alaihi wasallam. Ta biyo shi gida tana magiya tana roƙo yayi haƙuri. Sai Annabi ya ce mata as-sabru, haƙurin nan ana yin shi ne inda sadmatil ula, lokacin farkon bala'i. Yanzu ta gama kuka, dan uwan bai dawo ba, ko zai dawo? Ta gama kuka, ta mutu, ta lalace, kaza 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 kaza, yanzu dan uwan bai dawo ba, sai ta ce to na yi haƙuri. Dan wa? Haƙurin dole ne, akwai lada a ciki? Babu. Saboda haka ana ba da sakamako ne idan mutum ya yi haƙuri dan Allah kuma a farkon lamari. Saboda haka duk musibar da aka jarrabe ka da ita, kar ka damu, yi haƙuri da wannan musiba, bayan musiban alkhairi zai zo. Ƙarƙashin ayan nan na suratul Ankabuti, Imamu Ibnu Kathir a tafsirin shi da ya zo sai yake cewa wannan ayar ta yi daidai da hadisin annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam Da yake cewa ashaddun nasi bala al'anbiya, cikin mutane wanda ya fi samun jarabawa, aka jarrabe shi jarrabawa mai ƙarfi, su ne annabawa. Babu wadda ya kai annabawa samun ƙarfin jarabawa. Me yasa? Saboda Allah zai daga darajarsu, saboda sakamakonsu ya fi na kowa. Mu dubi Annabi sallallahu alaihi wasallam, in zai yi zazzaɓi, zazzaɓin shi shi kaɗai na mutum biyu ake ɗora mishi. Ƙarfin zazzaɓi na shi kaɗai ƙarfin zazzaɓin mutum biyu ne. To annabawa ba wanda ya kai su samun jarabawa. Ashaddun nasi bala al'anbiya. Sai Annabi ya ce thumma salihuna, sai salihan bayi. Karka kana sallah, kana ƙoƙarin addini, kana kwatantawa, ka ce haka za ka wuce shi kenan. A'a, wallahi akwai jarabawa. Kana zaune da wani ma abokinka ne, sai ce kai wani ɗin nan ya matsa da sallah, to shi yafi kowa ibada ne, to me kake so ya matsa da shi? Jarabawa ce. Me ya kamata ka yi? Ka yi haƙuri, kar ya kashe ma gwiwa ka bari, kar ya kashe ma gwiwa, kai dai yi don Allah. Ashaddun nasi bala al'anbiya thumma salihuna, sai salihan bayi. Annabi ya ce thumma al'amthalu fal amthal, sai waɗanda suke masu kwatantawa, sai waɗanda suke masu kwatantawa. Kun ga daraja na farko annabawa, sai waɗanda suke masu bin annabawa, sai waɗanda suke biyo bayan wannan, sai waɗanda suke biyo bayan waɗannan. Sai Annabi ya ce yubtalar rajuli, ana ba ɗan adam jarabawa ne ala hasbi dinihi, gwargwadon yadda addinin shi yake. Annabi ya ce fa in kana fi dinihi salaba, idan akwai riko da addini da gaske a wajen shi, in kai ne sai ka ce to sai a sauwake mishi ko ba ka. Annabi ya ce bai ce zida lahu fil bala, sai a ƙara masa. In yayi riko da ƙarfi sai a ƙara mishi, saboda me? A ɗaga darajarsa. Ba kwa ga Asiya matan Fir'auna da ta musulunta? Fir'auna ai Allah ya ce wa Fir'aun dhil autad ko mai turaku turke yayi wanda yake ɗaure ta ya shanya ta a rana ya azabtar da ita. Malamai suka ce hikiman Allah zai ba ta aljannan firdausi. To aljannan firdausi ba a samun shi haka kawai, sai an sha wahala. Saboda haka sai aka jarrabe ta da wannan, da ta mutu kuma ta shiga aljanna. Saboda haka iya ƙarfin imaninka iya jarabawa da za a yi ma. Yanzu dukkanmu a nan, duk jarabawar da ka haɗu da shi, annabawa, wani annabi ne ka samu kwatankwacin jarabawar da aka mishi? Mu ɗauki kawai ulul azmi guda biyar ɗin nan. Annabi Musa, wa haɗu da jarabawar da Annabi Musa ya haɗu da shi? Shi fa Allah ya jarrabe shi da Banu Isra'ila. Ga Fir'auna sun ga Allah ya halakar da shi, sun tsallake ruwa, suka zo suka samu masu bautan ɗan maraƙi, suka ce su ma musu irin Allahn zahiri ɗin nan. Wannan wace irin jarabawa ce? Ana ba su abinci daga sama, suka ce sun gaji da abincin sama, kawai su a bar su su je gona. Sun je sun ji maganan Allah tare da Annabi Musa, suka ce ya Musa, ba za mu yadda da kai ba, Allahn kan nan da gaske ke sauko mu gan shi. Allah ya kashe su. Annabi Musa ya roki Allah, Allah ya tada su. Wannan ba jaraba ba ce? Ka ɗauko Annabi Ibrahim, wadda da mahaifin shi ya yi fama da jama'ar garin su ta kai har an jefa shi wuta. Mutum nawa aka jefa a wuta saboda addini a nan? Babu. Ka ɗauki Annabi Isa, sai da aka tafi da shi ina? Sama. Sai da aka tafi. Ka ɗauki Annabi Nuhu alaihi salam. Annabi Nuhu damuwa ta kai damuwa, ya gaya ma mutanen shi ya ce kai, yanzu lokaci ya yi, kar ku rage min kome, duk abin da kuka ga dama ku yi min. Watlu alaihim naba nuhin idh qala liqaumihi ya qaumi in kana kabura alaikum maqami wa tadhkiri bi ayati llahi fa ala llahi tawakkaltu fajmi'u amrakum wa shuraka'akum thumma la yakun amrukum alaikum ghummatan thumma qudu ilayya wa la turji'un. To ka dawo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ta kai an fidda shi daga garin shi yayi hijira saboda me? Addini.
Saboda haka abinda muke ƙoƙarin nunawa, iya riƙon ka da addini, iya jarabawa da Allah Maɗaukakin sarki zai yi maka. Ko dai don ka tsokane shi ya jarrabe ka don ka gyara, ko kuma yana buƙata ya ɗaga darajarka. Kai ka ɗauka a rayuwar duniya kawai, babu mutumin da zaka ga ya kai wani matsayi wallahi bai samu matsala ba kafin ya ce, ko akwai? Kawai yanzu ka ɗauki shugaban ƙasa da muke da shi, so nawa yake faɗi zaɓe? Shi wannan ba damuwa ba ne gare shi? Ka kashe kuɗi, kayi kayi kayi, kana ga kai ne, sai a ce ba kai ba ne, in wani ne ma mutuwa zai yi. To amma da aka yi haƙuri fa, an kai ko ba kai ba? An kai. Yanzu saura Allah ya ga menene ka yi domin ka samu tsira. To babu wadda zai samu ɗaukaka dole sai ya haɗu da jarabawa domin ya zame mishi kankarewan zunubi ko ɗaga daraja. Shi yasa a hadisi da Imamu Tirmizi ya ruwaito, annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, yana cewa idza arada Allahu bi abdihi alkhair, idan Allah yana son alkhairi ga bawansa, ajjala lahu al-uquba fi dunya, sai Allah ya gaggauta sanya masa uquba a duniya, sai Allah ya gaggauta jarraba shi a duniya. Wa idza arada Allahu bi abdihi shar, idan Allah madaukakin sarki kuma yana nufin sharri ga bawansa, amsaka anhu bi dhanbihi hatta yuwafihi bihi yawmal qiyama, sai Allah madaukakin sarki ya bar shi da zunuban shi ba kame, sai ranar tashin alkiyama ya kama shi. Wani zai iya cewa kai, yanzu ka duba duniyan nan, ƙasashen musulmi ba kwanciyar hankali, ba kaza ba kaza ba kaza, wanda ba na musulmai ba kuma hankalinsu a kwance, su irin fitintinin nan babu su. A to waye ne yake bukatan aljanna cikin su? Wa kuma yake aikin aljanna? Saboda haka mai aikin aljannan shi zai haɗu da me? Jarabawa. Wanda baya aikin aljanna ai shi dameji ne. Kamar shedan ne, bai damu da wanda ya bata ba, ya fi damuwa da waye? Wanda yake kan hanya domin ya ja shi. Saboda haka jarabawa duk wadda bawa ya haɗu da ita, kar ya damu, ya mai da lamarin shi zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Wallahi in yi haka zai ga sakamako. Shi yasa malamai magabata sun yi magana akan jarabawa. Imamul Hasan al-Basri rahimahullahu yana cewa la tukrihul balaya alwaqi'a, kar ku ki jarabawa da ke samun ku, ku ji abun ba ku so, dan adam ba zai so ba, amma idan ya faru da kai kar ka shiga cikin damuwa ka rasa yadda za ka yi. Ya ce kar ku damu da wannan wanniqmat alhaditha, da bala'i waɗanda suke aukuwa, kar ku damu da su. Sai yake cewa falarubba amrin takrahahu fihi najati, so da dama lamari da zaka ki wallahi shine tsira gare ka wajen Allah. Abu ne da kai baka so, amma kuma shine tsira gare ka. Wala rubba amrin tu'athir fihi, so da dama wani abu zaka ga ka damu a ciki, tu'athir fihi atabik, lamari zai faru wadda kai kana gani wannan abu halakanka ne a ciki, amma kuma halakar sai ta zame ma alkhairi. Ko kuma a'a, so da dama za ka samu lamari wadda kai kana ga shi kake so, ka fifita shi, kuma sai halakar ka ya zama cikin wannan abu. Saboda haka duk abin da aka jarrabe ka da shi, kai me ka natsu ka mai da lamarinka zuwa ga Allah, kar ka damu, alheri zai biyo bayan shi. Shehin malami Alfadl bin Sahal yana cewa inna fil ilali la ni'aman la yanbaghi lil aqil an yajlibaha, ay la yanbaghi lil aqil an yajhalaha. Yana cewa inna fil ilal, a cikin damuwa ɗin nan, yana cewa la ni'aman, akwai ni'ima sosai, la yanbaghi lil aqil an yajhalaha, bai dace ba bai mai hankali ya jahilci wannan. Yace fa hiya tamhisun lidhunub, saboda jarabawa da damuwa ɗin nan kankarewan zunubi ne. Yace wa tuwarribu li thawabi sabr, sa'annan kuma wannan din yana kawo ma sakamako ne na haƙurinka. Wa iqadun min al-ghafala, sa'annan kuma farkar da kai ne daga cikin gafalarka. Yanzu idan Allah ya jarrabe ka da wani abu, in kana gafale, yanzu me aka ma? An farkar da kai.
An farkar da kai yanzu ka gane, sai ka gyara abin da ya kamata ka gyara. Shi yasa idan kana da damuwa ko kana ka rasa ci gaba a lamarinka, duk abin da ka taba babu ci gaba, binciki kanka, ka yawaita istighfari, ka kyautata niyyarka, kaga wallahi Allah zai yaye ma. Saboda kana da matsala tsakaninka da Allah yake jarraba ka, to jarrabawan ya zama ya faɗakar da kai. Yace sa'an nan kuma wa tadhkirin bin ni'ima, wannan kuma faɗakarwa ne dangane da ni'ima wadda ake ma fi hali siha, a lokacin da kake jin daɗi. Sa'annan kuma wa istida littauba, sa'an nan kuma shirya ma ake domin ka tuba zuwa ga Allah. Wa haddun ala sadaqa, sa'an nan kuma ana kwadaitar da kai ne kai sadaka in ka samu da matsala, in ka haɗu da matsala. Saboda haka shi mumini duk lokacin da bala'i ya zo yana neman lada ne wajen Allah maɗaukakin sarki. Ya sani bai da wata hanya ta tsira sai haƙuri ya koma zuwa ga Allah. Shi yasa duk fitina da ake ciki, ko ma wace iri ce, wallahi in kana da addini ka huta, in baka da addini ka lalace. Shi yasa annabi ya ce ajaban li amril mu'min, ko akwai abin al'ajabi ga lamarin wa mumini. Yace inna amrahu kullahu khair, lamarin mumini baki ɗaya kai alkhairi ne, wa laysa dhalika li ahadin illa lil mu'min, ba mai wannan sai mumini. Annabi ya ce in asabathu sarra'u shakara fa kana khairan lahu, idan jin daɗi ya same shi sai ya gode ma Allah. Godiya na gaskiya, in ya ji daɗi sai ya gode ma Allah, ba in ya ji daɗi ya butulce ba, domin akwai waɗanda in sun ji daɗi me suke yi? Butulcewa. To mumini in ya ji daɗi sai ya gode ma Allah. Wa in asabathu darra, idan bakin ciki ya same shi da cuta, sabara, sai ya haƙuri, fa kana khairan lahu, hakan sai ya zame mishi alkhairi. Saboda haka shi mutumin kirki musulmi, musiba ko bala'i baya hana shi yin alkhairi. Musiba ko bala'i baya rikitar da shi ya sa shi ya bar Allah maɗaukakin sarki. A'a, shi mutum musulmi idan musiba ta zo komawa zuwa ga Allah yake. Saboda haka ya ku bayin Allah, mun ji dai yadda musiba take. To yanzu idan mutum musulmi ya haɗu da musiba, gashi ta auku kuma musibar ta faru, me ake buƙata a wajen shi? Malamai suka ce na farko, musulmi mumini idan musiba ta auku a gare shi ana buƙata ya yi istirja'i, ya yi addu'a irin abin da ya tabbata daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun san istirja'i ai, shi ne a ce mi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Musiba idan ta same ka sai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma wani idan musiba ta same shi sai ya yi ashar, ba daidai ba ne. Kamar yadda in ni'ima ta samu mutum ana so ya ce mi la haula wala quwwata illa billah. Wani ni'ima na samun shi zai jijjiga hannu ya ce dole dole mawa Allah da ya baka? No, ba maganan dole. Idan ni'ima ta same ka, la haula wala quwwata illa billah, ba ƙarfi, ba iko, ba dabara, sai wajen wa? Sai Allah. Allah shi ke ba da abin da ya ga dama a lokacin da yake so. Saboda haka duk musiba da ta samu mutum in ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, yayi addu'a da ake yi na musiba, Allah maɗaukakin sarki zai canja mishi da abin da ya fi mishi alkhairi. Domin Allah yana cewa wa bashiris sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ce ula'ika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ula'ika humul muhtadun. Kai bishara ga as-sabiri, waɗanda suke masu haƙuri, Allah ka sa mu cikin su. Wanda alladhina idza asabatuhum musiba, idan musiba ta shafe su ba raki suke da kuka ba, sai su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ula'ika, irin waɗannan mutane, alaihim salawatun min rabbihim, suna da salati na musamman, addu'a daga wajen Allah maɗaukakin sarki, wa rahma, suna da kuma rahama daga wajen Allah maɗaukakin sarki, wa ula'ika humul muhtaduna, waɗannan su ne waɗanda suke shiryayyu. Ummu Salama, Allah ya ƙara yadda da ita, ta ce annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana cewa ma min muslimin tusibuhu musiba, babu wani musulmin da musiba za ta same shi, fa yaqulu ma amarahu Allah, ya faɗi abin da Allah ya umurce shi da shi na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Ya ƙara da addu'an nan, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Ummu Salama ta ce annabi yana cewa illa akhlafa Allahu lahu khairan minha. Wallahi abin da ya rasa ɗin nan sai Allah ya canja mishi da abin da ya fi wannan alkhairi. Shi yasa Ummu Salama lokacin da mijinta Abu Salama ya rasu, ana ta cewa a'a, yanzu wa za ta samu wanda ya fi wannan alkhairi? Ita kawai farko sai ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da ta faɗi wannan ana cewa to kin faɗi wannan, kin ce Allah ya musanya miki wafi Abu Salma alkhairi. Tana gama ta kaba, annabi sallallahu alaihi wasallama ya aure ta. Da Abu Salma da annabi wa yake sama da wani? Allah bai musanya mata ba, Allah ya musanya mata. Saboda haka ya ku bayin Allah, duk wanda yake ya shiga cikin musiba ya nemi Allah ya canja mishi, Allah maɗaukakin sarki zai canja mishi. Abu na gaba, idan mutum ya haɗu da musiba, abin da ake so ya yi shine kar ya dubi girman musiban, a'a, ya dubi menene yake nema wajen Allah. Ai musibar ta faru, tunda ta auku sai me? Yanzu kana iya karewa kafin abu ya faru, to yanzu ya faru, me ya kamata ka yi? Shine ka mai da lamarinka zuwa ga Allah maɗaukakin sarki, ya zama abin da aka jarrabe ka da shi kana neman sakamakon wajen Allah maɗaukakin sarki. Bayan wannan kuma ana so har yanzu idan musiba ta samu mutum ya yi ƙoƙarin tunkuɗe musiban da koyi da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai ga irin musiba kaza da ta same ni, me ya kamata in yi, mai annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna? Domin musibu suna nan nau'i daban-daban. Idan musiba ce ta same ku a gari wadda ba a so mutanen garin su fita da gudu su bar garin saboda gudun musiba, sai ka zauna kar ka gudu. In musiba ta samu wani gari wadda ba a so mutanen wani gari su je garin saboda akwai musiba a wurin, sai kar ka je. Ka tunkuɗe musiba da me? Karantarwan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan abin da ake buƙata wajen musulmi kenan. Abu na gaba, kowa ya sani kuka da raki baya tunkuɗe musiba. Kai, ƙasan nan muna shan wahala wallahi, wannan irin rayuwar haka za mu tafi, wannan gwamnati kaza, wannan gwamnati. Yadda kake kuka wani kuma ya yake daɗi yake ji, ko ba haka ba ne? Kai yanzu kai addu'a Allah ya tsine shi, kuma sai addu'an me? Kuma Allah na jarraba mutane da abin da suke faɗa a bakunansu. Wallahi idan ka zama na kirki, Allah zai baka shugaba na kirki. Amma idan har mutane mafiya yawa suka zamba na kirki ba, dole su sha wahala. Saboda haka in kun koma wajen Allah, Allah zai canja muku. Mu sani raki da kuka da yawan magana ba shi zai yi maganin talauci ba. Duk wanda yake fama da rashi ya nema wajen Allah, Allah zai bashi. Saboda haka mu daina yawan kuka, saboda Allah na jarraba mutane da abin da suke faɗa a bakinsu. Saboda haka mu sani kuma sakamako yana iya wuce mutum idan bai yi abin da ake yi ba. Yanzu idan mutum musiba ta same shi yake komawa zuwa ga Allah, ya yi ‘yan dabarbarun shi ya gagara, daga baya ya ce ya haƙura, wallahi bai da sakamako, wallahi bai da sakamako. Amma in musiba ta samu mutum ya yi haƙuri ya koma zuwa ga Allah maɗaukakin sarki, wallahi Allah maɗaukakin sarki zai sakanta mishi. Kafin in tsaya ana nuna min lokaci, jigo na abin da ya kamata mu yi baki ɗaya idan musiba ta faru, ta riga ta auku ta faru, yaya mutum zai yi? Shine ya yi ƙoƙari in mutuwa zai yi cikin musiban ya mutu yana mai imani. Ya mutu yana meme? Yana mai imani. Hadisi ya tabbata daga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda wata rana annabi da sahabbai sun yi sansani wani waje. Bayan sun yi sansani, annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya tura ɗan shela ya tattaro mutane duk a zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai sai suka taru wajen annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam baki ɗaya. Suna taruwa sai annabi ya ce musu, to ku sani, innahu lam yakun nabiyyun qabli illa kana haqqan alaihi an yadulla ummatahu ala khairi ma ya'lamuhu lahum. Babu wani annabi da ya zo kafin ni Face wajibi ne a gare shi ya sanar da al'umman alkhairi da zai shafe su, wa yunzirahum, ya gargade su, sharri ma ya'lamuhu lahum, sharrin abin da ya sani zai shafe su. A wata riwaya, wa yunzirahum ma ya'lamuhu sharran lahum, ya gargade su abin da ya sani sharri ne zai shafe su. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Shi yasa wata rana wani sahabi yana cewa an yi sallan asuba, annabi ya kama yi mana wa'azi, yana gaya mana abin da zai faru daga wannan lokacin har duniya ta tashi. Ba mu tsaya ba har sai bayan sallan isha. Sai dai in lokacin ibada ya yi, annabi sallallahu alaihi wasallama a yi sallah, in an gama sallah a dawo ya ci gaba. Sai da aka kai isha ya gaya ma al'ummarsa, sahabban shi, alkhairin da zai shafe su kan kiyama ta tashi, ya sanar da su sharrin da zai shafe su kan kiyama ta tashi. Ya ce to babu wani annabi face sai da yi haka. Sai ce wa inna ummatakum hadhihi, wannan al'umman ku, al'umman da muke ciki kenan yanzu, ju'ilat afiyatu hafi awwaliha, zaman lafiyanta yana wajen mutanen farko. An sanya kwanciyan hankali da zaman lafiya wajen na farko. Kullum zaka ga waɗanda suka gabata ko waɗanda suka fi daɗewa sun fi samun natsuwa da kwanciyar hankali akan waɗanda suka biyo baya. Yanzu iyayenmu suna nan a masallacin nan, ku tambaye su irin rayuwar da ake ciki yanzu na rashin gaskiya, na rashin kwanciyar hankali, na rashin aminci, na rashin biyayya ga na gaba. Da haka suka gani? Wallahi in kun tambaye su za su ce ba haka ba. To an sanya zaman lafiya na wannan al'umma da alkhairi wajen na farko. Sai annabi ya ce wa inna akhiraha sayusibuhum bala, ƙarshen wannan al'umma bala'i zai shafe su. Wa umurun, da wasu lamura, tunkirunaha, wanda za ku ki. Sai annabi ya ce taji'u summa taji'u summa taji'u fitnatun, fitina za ta zo, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam, fa yudaqqiqu ba'daha ba'd li ba'd. Fitina idan ta zo, sashen ta shi zai kashe sashe. Bi ma'ana yanzu idan Allah ya jarrabi mutane suna cikin fitina, ba karewa fitinar za ta yi ba, a'a, idan wani bala'in ya zo, girman bala'in shi zai sa a manta da na baya. Yanzu ku ɗauki duniya baki ɗaya, ana ta fama, a'a ta'addanci, a'a menene, da corona ya zo ina ne ba a rufe ba. Bala'in corona sai ya silencing dukkan wata musiba a da, ko an ji? Sai yanzu da hankali ya fara kwanciya, to haka rayuwar za ta tafi. Fitina za ta zo, ba a fita ba sai wata fitinar ta zo, sai ta rage ƙarfin wannan wanda ta zo, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce fataji'ul fitna, fitina za ta zo. Fa yaqulul mu'min, mumini mai hankali sai ce hadihi muhlikati, wannan fitina fa ina ga a nan zan mutu. Thumma tankashifu, sai fitinar Allah ya yayi. Thumma taji'u, wata ta sake zuwa, fa yaqulu, ya ce hadihi muhlikati, a wannan musiban zan mutu. Thumma tankashi, sai a yaye wannan musiban. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to faman ahabba minkum an yuzahziha anin nar, duk wanda yake so daga cikin ku a tseratar da shi daga wuta, wa yudkhala aljanna, a shigar da shi aljanna, falyudrikuhu maniyatuhu wa huwa mu'minun billahi wal yawmil akhir. To duk musiba da fitina da ake ciki, ya dage ya daure musibar mutuwar shi ta zo mishi yana mai imani da ranar tashin alkiyama. Wannan mahallin shahid namu da nake so in sake nan. Yanzu duk musiba da muke gani, duk fitintinu da muke gani a duniya, wallahi mafita ɗaya shine kawai kowa ya yi imani da Allah, ya kyautata tsakanin shi da Allah. In musibar ta zo ka mutu, baka yi asara ba. Wa ya san yaushe zai mutu? Wa ya san a hali da zai mutu? Wa san kuma irin fitinar da zai tafi a ciki? Babu wanda ya sani. To yanzu ba fitinar bace abin tsoro, ta zo ta same ka baka shirya ba. Yanzu a nan masallacin na san kowa inda za a ce mishi wane aljanna za ka shiga, a tafi da kai yanzu, wa zai ki? Wallahi ni kan zan ce a tafi kawai, sai miƙa wuya, babu abin da ya rage. To me muke tsoro? Abin da muke tsoro shine me za mu tarar, saboda kowa yana shakkan kanshi. To kuma mutuwa ba wadda ake bashi notice. Iya notice da ake bayarwa na mutuwa shine annabi ya ce duk wanda ya shekara 60 an gama masa jinkiri, bai da wani hanzari wajen Allah. Shine kawai notice din. Sai kuma idan ka kwana Tun idan ka tashi ka ɗau miro, in ka dubi kanka za ka ganka gaye gaye. Wata rana idan ka ɗauka sai ka kamar ka ɓata rai, ka yi dariya ma kamar ka ɓata rai. Yana nuna shekaru sun me? Alama ne na me? Na za tafi. Tun da ana ce ma baba kana ƙi, kai ku daina, ni ba babanku ba ne. Wata rana sai a ce kaka, sai ka ce me? Sai ka yadda. To an gama ma hanzari, an gama ma me? Jinkiri. Saboda haka ya ku bayin Allah, kowa daga cikinmu irin musiba ta ƙarshen zamani da ake ciki, wallahi ba ita bace abin tsoro. Musibar ta same ka ka mutu ba imani shine abin tsoro. Abu ne mai sauƙi in kyautata tsakanina da Allah in yi gaskiya, ka kyautata tsakaninka da Allah ka yi me? Ka yi gaskiya. Kowa ya yi gaskiya, kowa ya gyara, kowa ya gyara. Shikenan in musiba ta zo sai ka samu sauƙi. Saboda haka muna addu'a Allah maɗaukakin sarki ya yaye mana dukkan musibu. Allah maɗaukakin sarki kuma ya ba mu haƙuri da jimriya na hali da muka tsinci kanmu a ciki. Kuma Allah ya ba mu ikon faɗin alkhairi a bakunanmu, domin an jarrabe mu da miyagun maganganu a bakunanmu. To mu ajiye, mu koma faɗin me? Alkhairi a bakunanmu, sai Allah ya jarrabe mu da alkhairi. Allah ya yi mana, Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Ana nuna min lokaci yayi tun ɗazu, ya kamata in tsaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah, bismillah, bismillah. Eh, ba matsala, in dai na sani zan yi, ban sani ba kuma shi ke.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatu. Muna gode malam, Allah ya saka da alkhairi. Lalle malam ya tunatar da mu cewa mu sani cewa ana jarraba mutum ne in ma da laifin da ya ko kuwa ɗaukaka shi. Don haka kowanne ɗayan mu sai kenan ya kamata wawaya ya ga ayyukansa me ya gabatar. Sannan babba kuma shine mu kasance a cikin haƙuri, kama ayan da ya karanta mana cewa in tasbiru wa tattaku fa inna zalika min azmil umur. Cewa lalle tabbas idan muka yi haƙuri sannan muka kiyaye dokan Allah madaukakin sarki, to Allah madaukakin sarkin kuma ya alkawari cewa zai ɗaukaka mu. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya saka malam da alkhairi. Ɗazu da nake gabatar da shi na manta ban faɗi ɗaya ba, cewa malam ma'aikaci ne ba mai jiran zakka ba ne. Ba yana zama malam yana jiran zakka ya ki noma ba, ma'aikaci ne na aiki a spy, lecturer ne kuma a Islamic studies. Allah ya ƙara albarka. Kenan matasa sai mu tsaya sosai kenan. So sai akwai tambaya guda ɗaya duk da ba ta da nasaba da karatun da muka yi directly ko sai dai ko indirect. Yake cewa assalamu alaikum malam, menene matsayin aure auri saki a musulunci? Tambayar shi ta ɗaya kenan. Ta biyu yake shin ya halatta mutum ya ƙauracewa aure wai rayuwansa ganin irin matsalolin aure tattare da shi, as long as mutum ba zai kiyaye farjinsa ba? Sannan sai kita menene matsayin sita Shawwal a shari'an musulunci? Last year Sheikh Ahmad Gumi ya yi fatawa cewa hadisin da ake cewa a yi azumin bai inganta ba.
To bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullah. Tambayan shi na farko yana cewa menene matsayin aure saki a musulunci? Wannan ba musulunci ba ne. Mai yawan aure ya sake, mai yawan aure ya sake, wannan ba musulunci ba ne. Lalle mun sani akwai saki yana iya faruwa idan an samu matsala, amma mutum ya aura ya sake, wallahi ba musulunci ba ne. Don inda musulunci ne da mun kwaikwayi haka wajen magabatanmu, da za mu same su da aure saki. Amma abin ya yi yawa cikin al'ummarmu. Wa zai yadda yanzu wani ya auri uwarsa ya sake, wani ya sake aurenta ya sake, wani ya sake aurenta ya sake? Wa zai yadda? Wa zai yadda a auri yar shi a sake, wani ma ya sake aurenta ya sake, wani ma ya sake aurenta ya sake? Wa zai yadda ya ji daɗi aka ce ‘yata akwai farin jini? To wa zai yadda a yi makanwan shi ko yar shi? Lafiyayyen hankali ba wanda ya yadda da shi. A sai tunda ba wanda ya yadda da shi ba addini ba ne. Aure saki ba tare da dalili ba, wannan haramun, ba musulunci ba ne kwata-kwata. Lalle akwai wasu mutane waɗanda ake jarraba su.
Wajen aure za su aura sai ba su dace ba. Galibi in ka ga mutum bai dace ba wajen aure, to an kauce hanya ne wajen neman aure. An kauce hanya wajen neman aure. Amma in ba kauce hanya ba, insha Allahu in dai mutum yana da ɗabi'a kyawawa, wallahi ba za a samu matsala ba. Kafin ka auri mace ai an baka dama ku gana da ita. Haka ne? Wani ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallama zai aure. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ka ga matar? Ya ce eh. Ya ce ka ganta saboda ganin yana da muhimmanci. Saboda haka mutum ya je aka kawai ya auri mace bai ganta ba, ba su gana ba, bai yi magana da ita ba, wannan yana daga cikin abin da zai kawo matsala wajen aure, kuma zai kawo su aure saki. Abu na biyu, waliyai da wakilai wajen aure suna ha'intan juna. Na ji yanzu zan nema ma wani aure, sai a tambaye ni yaya halin wani. Wallahi in yana aure saki, ni kam in ka tura ni zan ce wani in inda kake ƙoƙari zan faɗa, in ce kuma mai aure saki ne, kwanan nan ma ya saki wata. Ya rage naka. Yanzu in kaga za ka bashi, ka bashi. To amma ba ma yin haka, ya a wani akwai ƙoƙari kaza, kuma kai ma ka san baya ƙoƙari. Saboda haka mu daina ɓoyewa. Ko kuma ita tana da fitina ba ta da zaman aure, an zo sai a ce a ya ta dinna alhamdulillah, ai tana islamiyya akwai ƙoƙari, kullum da Qur'ani ma take wuni. Mu daina ha'inci, mu gaya ma juna me gaskiya. Saboda haka in mun kiyaye waɗannan abubuwa, wallahi za mu samu sauƙi sosai. Yanzu bai zame mana ba abin kunya mu masu addini, amma duk anguwa da aka je yanzu idan da za a ajiye tirela a nan daga farkon layin nan har zuwa ƙarshe, kila sai an cika da zawarawa. Haka yake anguwanninmu, ko ba haka ba ne? Wancan ta yi aure ta fito, wancan ta yi ta fito, har yaushe? Ga 'yan matan suna nan su ma an ƙi aurensu, kowa mata ɗaya. In baka aure na wani ba sai aura mata ka. Ai za a kai lokacin in mun yi sakaci. Wallahi in an ci gaba da zama ɗaya ga wadda suke da hali suka ci gaba da zama ɗaya, za a kai lokacin da kuna haihuwa ga 'ya'yan sun yawa, aure na ni ma aure naka. Allah sauwaƙa mana lokacin. Shi yasa idan akwai hali kar ka zauna da mata ɗaya, kai wa Allah. In ka kai na biyu ka auri biyu, in baka kai ba kuma ka tsaya a me ɗaya ka hada da addu'a. Domin duk mai mata ɗaya yana shan wahala, ko ya gaya ma ko bai gaya ma ba. Yawa, in akwai hali ya je biyu, in ba hali a tsaya da nawa? Ɗaya. In akwai hali a je uku, in akwai a je har huɗu. Sai ya zama yanzu inda za mu aure huɗu, wallahi mun daina ganin 'ya'yanmu ɗin nan a gida. Wani yana ganin 'yar shi kawai ta fito ta balaga sai ka ji zuciyar shi ya buga, yana tunanin me zai biyo baya. Ga sunan yaran sun yi yawa, sun yi yawa. Ga social network nan yanzu ya lalata. Allah sauwaka, shi ma wani abu ne mai zaman kanshi. Sai tambayin shi na biyu, ya halatta mutum kuma ya ƙauracewa aure ganin irin matsaloli da ke faruwa cikin aure? To inda ƙaurace ma aure shine maganin matsala, da manzon Allah ne zai fara ƙaurace ma aure. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ƙaurace ma aure ba, aslan ma yayi auratayya sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ƙaurace ma aure ba musulunci ba ne. Ɗabi'a ta mutanen kirki galibi suna yin aure. Allah ce wa laqad arsalna rusulan min qablika wa ja'alna lahum azwajan wa zurriyya. Mun turo manzanni kafin kai, mun sanya suna da mata suna da 'ya'ya. Saboda haka kai ma kamata ka samu mata ka samu 'ya'ya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da mata yana da 'ya'ya. Haƙurinka da mace lada da zaka samu ya fi haƙurinka na dole ba mace. Domin dole ba mace ya haƙurin da yake na yaya na dole, ba zai ƙoshi ba, bai da kwanciyar hankali, gashi cikin damuwa, a anguwa ma za ku gan shi kamar taɓaɓɓe, matsala ne. Me yasa? Saboda Allah bai yi halittan mu mu zauna ba mata ba.
Tsarin halittar mu ba a yi mu haka ba. Da Allah ya yi mu muna da bukatan mata, mata suna da bukatan waye? Mu mazaje. Haka Allah ya halicce mu. Sannan kuma mun sani you can't cheat nature ai. Ko za ka yi cheating nature? Ya za ka yi? Ba kai ka sa ma kanka ba. To in buƙatar ta tashi ya za ka yi? Ka ce za ka ƙaurace ma aure. Azumin da aka ce ma wanda bayi da mata ya dinga yi ya zame mishi dandaka ba ka yi. Saboda haka ba mu ba da shawara a ƙaurace ma aure. A'a, sai dai a shiga aure da niyyan ibada, kuma duk abin da aka haɗu da shi wajen aure a yi haƙuri. Shikenan. Yanzu iyayenmu ai haƙuri suke yi da zama da mata yasa har suka kai yadda suka kai. Za ka ga mutum an aura mishi mace da iyayen shi ne ma suka nema mishi aka aura mishi. Sun shekara 50, 40 ba ta taɓa yin yaji ba bare barkono. Ba matsala ba kome, saboda zuciyarsu tana da kyau. Amma mu kuma yanzu ba haka ba ne. Saboda haka ba mu ba da shawara mutum ya zauna ya ce ba zai yi aure ba. Wannan ba ɗabi'a ba ce ta mutanen kirki. Mutum ya yi aure shi ya fi zame mishi alkhairi. Wani zai iya cewa to ai akwai maluma waɗanda suka rayu ba su yi aure ba. Kwarai da gaske, irin su Imamun Nawawi da sauransu manya-manyan maluma har suka koma zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki ba su yi aure ba. Amma wanda aka ce mu yi koyi da shi, shi kuma fa ya yi ko bai yi ba? Saboda haka yanzu su ba larurar su za mu duba ko mai hana su ba. A'a, wa khairal hadi hadi Muhammad, shikenan sai mu bi tafarki Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah ce wa in tuti'uhu tahtadu, in kun bi shi za ku shirya. Saboda haka a cikin karantarwar shi akwai yin aure. Yace annikahu sunnati, aure sunnata ce, kamar ragiba an sunnati, wanda ya ki sunnata falaisa minni, bai tare da ni. Saboda haka je a yi aure. Yawwa, matsala da ke cikin aure ba zai taɓa karewa ba. Kai ka zauna kai kaɗai ma matsala ne, kai da kanka ma taran kuna faɗa, zuciyarka tana so kai baka so. Allah sauwaka. Sai mai tambayan shi na ƙarshe ya ce maganan azumin sitta Shawwal. Sa'annan kuma yana cewa Dr. Gumi ya ce hadisin bai inganta ba, yaya lamarin yake? To abin da ya kamata mu sani dangane da azumin sitta Shawwal, hadisi ingantacce daga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da haka. Ingantacce. Maganganu da Dr. Gumi ya yi, ya kawo magana ne na Imamu Malik, wanda fahimta ce ta Imamu Malik. Sannan wajen fahimta kuma kowa na iya yin daidai, yana iya yin me? Idan mutum ya yi daidai sai ka me? Ka ɗauka. Inda ya yi kuskure sai ka me? Sai ka ajiye mishi. To Imamu Malik da ya faɗa shine jigo a Malikiya. Manya-manyan malaman Malikiya sun nuna cewa wannan magana ta Imamu Malik ba ita ce daidai ba. A sai in ka ce mana Malikiya kake, to ai akwai malamanka a Malikiya. Shi Dr. Gumi in ɗan Malikiya ne, akwai malaman Malikiya wanda duniya ta yadda su malamai ne. Sun ce fatawar ba ita ba ce daidai, hadisi ya inganta za a yi. To yanzu fatawar manyan malaman Malikiya za mu ɗauka ko na ƙaramin malamin Malikiya? To da haka sai mu ɗauna manyan malaman Malikiya, wannan shine daidai. Sa'an nan mu sani wajen ilimi malamai sun kasu kashi biyu. Akwai malamai masu wa'azi, akwai kuma malamai waɗanda suke malamai ne sosai. In na ce malamai ne sosai, ba iyaka a sa littafi a karantar ne aikinsu ba, suna wallafe-wallafe, suna bincike, suna ciro hukunce-hukunce. Akwai waɗanda kuma su iyakan nasu wa'azi ne, sai in an ciro an ba su an dafa sai su ci tare da mutane, sai su isar ma mutane. Saboda haka in an yi maganan asali waɗanda suke ulama'u ba du'at ba, ai bai ciki. Ku kula ko a Najeriya a malumanmu an kasu kashe biyu. Akwai waɗanda suke malamai ne masu rubuce-rubuce, masu karantar da malamai, ko babu? Akwai ko babu? Akwai waɗanda kuma su masu karantar da waɗanda suke ɗalibai ne, masu karantar da awam ne.
Saboda haka in za a yi maganan malanta, akwai waɗanda suke sama da shi. Sa'annan kuma waɗanda suke sama da shi ɗin duk baki ɗaya a Najeriya da wajen Najeriya ba su yarda da fatawar ba. Saboda haka azumin sitta Shawwal sunna ce ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma Imamu Malik ya ce idza sahha al hadith fa huwa madhhabi. In hadisi ya inganta, mazhabata kenan. To hadisin sai ya inganta, me za mu yi? Sai mu bi. Wannan shine abin da zan faɗa akan wannan da'awar cewa ba sunna ba ce ko hadisin da'ifi ne. Wannan da'awa ce da bata samu mahalli ba wajen malamai masana. Allah ya samu dace. To, alhamdulillah.
To alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. Za mu tsaya nan insha Allah, sai kuma gobe wani malamin ma zai zo ya lecture na shi Allah ya kai rai a wannan lokaci a wannan center din. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزه عما يصفون، سلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. فجزاكم.